Munir, akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Sabida mene mar?
To ka taɓo shi ne wataƙila. A irin san 'yan matanka da kake, wataƙila budurwarsa ka kula.
A rashin sani. To yanzu dai abin da ya kamata kai i kamata ka je ka same shi ka bashi haƙuri, kuma ka ce man ni abokinka ne ya ɗaga mun ƙafa.
Ni?
Eh.
A ba wannan magana. Ai kai tun ai kai da ka je ka bata maka ya ka zo ka same shi. Kai da ka bata masa kai za ka same shi, ba ni ba. Abin da nake nufi, tun da ka je ka taro wannan dagar, saboda kai kaɗai ya kamata ka yi ta.
Haka za ka ce?
Ni bari na gaya ma, ni yanzu abin da nake so an gaya ma tsakanin da kai. Kawai bari ga haɗuwa a shago. Kakka in mun zo makaranta ma ka yadda ma kawai kai saboda ka intawa ka koma gefe in koma gefe.
Kamar ya ban gane ba.
To ai ni ka jaza min wahala. Ina zaman zamana kawai, ka san waye shi?
To ni kana nufin ba na son ta? Wai me yasa kake faɗa irin waɗannan maganganun ne? Ya dan bala'i ya tunkaro ni kake kokara ka guje ni? Wannan wani irin abu? To shikenan. Yanzu dai dan Allah abin da nake so da kai, ka je ka same shi ka ba shi haƙuri, ka ce man ni abokinka ne ya ɗaga min ƙafa. In Allah yadda haka ba za ta ƙara faruwa ba. Dan Allah dan Annabi ni kai mun wannan taimako.
Waye ni?
Eh.
Kaga tafiya ta sai an jima. Kawai na tafi.
Kamar ya?
A kamar ya, kamar me? Kamar yadda na gaya ma. Kawai sai an jima.
Abdul! Abdul! Me haka ne wai?
Ƙawata, wannan wa take da suna Ruki ko wace ce? Ƙara na zo in kawo miki. Wannan maganin da ta gaya min ya ci marai, kawai dai bana son hayaniya ne shi yasa na rabu da ita.
Hai, Kadi Kadi, ke ma dai wallahi sai ka ce baki san halin Ruki ba. Kin ga ina rayuwa yanzu da ita ba na fita daga sabgarta saboda ba ta da mutunci.
Kuma wannan yaron nan wa yake da suna Munir ne ko waye, sai mun walakanta shi, sai mun sa ya kaskanta ya san cewa ma ba makaranta yake yi ba.
Sai kin faɗa a hankali, sai ya san wace ce Afnan. Duk wahalar da na bashi a baya, duk masu sauƙi ne, jira haɗuwar mu na gaba. Yasa nake ji da ke, ƙawata ta hannun dama na. Ke da ki bari.
Ah, Dadi ina kwana?
Lafiya alhamdulillah. Ya sajiyar?
Lafiyar su kalau.
To a gaishe su. Kin kawo Afnan ziyara ne?
Eh wallahi Daɗi.
To dama kuwa tun kwana biyu baya na so in sa ta kira min ki. Idan kun gama da ita ki zo, ina falo ina son ganin ki. Yawwa, a gaida sajiya.
To Daɗi.
Ai wallahi ina son daɗi na.
Wani dama Daɗi yana nan nake ta wannan zuba.
Ci gaba mana, ci gaba da zuba.
Ai dole ma ki so Daɗi. Ni wallahi duk wanda zai so ki ina son shi.
Allah Kadi.
Ha, kika faɗa a hankali.
Shi yasa nake yin ki fata hannun dama na.
Yawwa, Kadush kin ƙaraso?
Eh Daɗi.
To sannu. Dama dalilin da yasa na ce ki zo ina son ganin ki, to Allah ki duba Allah ki gaya min gaskiya. Menene yake faruwa da Afnan a makaranta? Me yake ɗaukewa Afnan hankali wanda na ga yanayinta ba kamar yadda muka saba ba?
Wallahi Daɗi ba komai. Ni dai a sani na babu wani abu da yake damun Afnan. Maybe ma kawai lecture ɗin ne da take yi yake ɗan caja mata ƙwaƙwalwa. Shi yasa zaka ga wani lokaci ranta yana ɓaci. Amma wallahi Daɗi ba komai.
Khadija, ke ce mafi kusa da ita kuma bayan ke tana da wasu ƙawayen, amma bisa nutsuwa da ke da na yi na ga ya kamata ko da baki zo ba zan tura a kira ki. Ba na son daga baya bayan na faɗaɗa bincike in samu saɓanin abin da kike gaya min. Idan haka ta faru to kimar ki za ta zube a gona. Ina son ki gaya min abin da yake faruwa da Afnan a makaranta.
Dadi wallahi ka kwantar da hankalinka, ba komai. Ba komai wallahi. Insha Allah kuma babu abin da zai faru.
To Allah ya sa haka.
Amin Daɗi.
To shine kiran dama. Gaishe da sahabiya.
Za su ji da kyau.
Barada wannan.
Munir, akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halin.
Ƙawata aka yi kwana biyu lafiya lau.
Gashi kwana biyu ma baki shigo ba. Ki sha lemu.
Wallahi kwana biyu ban shigo.
Gaskiya ne. To ya aka yi, me labari?
Yauwa bestie, in ba za ki damu ba, don Allah dama ina so mu yi wata magana da ke.
Ok, ina jin ki.
Ni kuwa a ganina bai dace a ce kun fara soyayya da Munir ba. Saboda saurayinki ba shi da haƙuri a kanki, ba ma shi kaɗai ba, duk wanda ya san kuna tare da shi kina soyayya da shi zai iya sawa a masa walaƙanci ko ya sa a kashe shi ma.
Gaskiya ni dai tunda ina son shi, ba wanda ya isa ya raba ni da shi.
Kin ga kuwa in har ya tabbata kina son sa, ya kamata ki tseratar da yaron nan daga wannan musiban da kike ƙoƙarin sa shi a ciki.
Wannan ba shawara kika bani ba, cuta kika bani. Tunda ina son shi, ba wanda ya isa ya raba ni da shi. Duk me ya raba ni da shi kallon mahaukaci nake mai. In kina da abun faɗa, ki faɗa. In ba ki da shi kin ga tafiyata. Sha sha sha.
Shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane.
Indo Indo.
Kabiru.
Indo ta Kabiru.
Kabiru kuma na Indo ba?
Gaskiya ne wannan. Indo, kin san duk lokacin da aka ce yau gani gaki muna tsaye a gurin nan. Gaskiya Indo, abin da bana misalta shi.
Shi yasa idan dare ya na kwanta han ƙagara nake gari ya waye, Kabiru, ba don komai ba don in haɗu da kai in ganka.
Ni na riga na sani Indo. Shi isa nake da tunanin ma da nake dan je birni ne ma Indo ko zan samu yar waye wannan. Sai na ga to in na tafi Indo tunanin ki ma ba zai bar ni in zauna ma a birni ba.
Ta birni kuma Kabiru? Ni ma ba zan yadda ka tafi birni ba. Ai ba zan iya kwana ɗaya biyu ban ganka ba sai in mutu. Kwara ka zauna kawai mu zauna inda Allah ya ajiye mu, ina son ka a haka.
Indo kenan. To ai ni bari ki jin gaya miki, ai ba mamaki ma ni san da nake miki ma a rai da kuma inda bana so in matsa kusa da ki. To ai ni ina tunanin ke ba ma shi kina mun ba.
Ta wanda nake maka duk yafi ƙarfin wannan gaya maka Kabiru. Ni fa ko ayi auren nan ma kawai a wuce gurin nan. Na ƙagara.
Gaskiya ne Indo, dama so nake yi wannan shekara in Allah ya taimaka mun yi noma mun girbe amfani, in muka kai kasuwa aka samu kuɗi da yawa sai in turo sai a yi mana bai ko dai a yi abin nan dai a wuce gurin nan Indo.
To ni dai Allah ya kawo wannan damina ta yi ta sauka dai a yi a gama.
Amma fa kin san ran nan Indo na yi wani mafarki.
Mafarki kuma?
Wai da na yi mafarki sai na ga wai an kasa ni.
Kash, kai ma dai Kabiru, ya za ka dinga wani gaskanta maganan mafarki? Ai yanda nake son ka Kabiru a cikin garin nan, ai ban ga wanda zai shigo wai cikin garin nan da ɗan gari da baƙo ya iya raba ni da kai ba, ban gan shi ba. Ina son ka sosai fiye da tunaninka.
To Allah ya sa haka Indo. Ni ma dai bana tunanin haka, kawai dai kin san sha'anin mafarki. Shine ma dalilin da isa ne miki wannan magana.
To ai shi mafarki ba gaskiya ba ne ba. Garin nan kowa ya san fa ni fa Indo ta Kabiru ne, Kabiru na Indo ne, waye ma to zai shigo gonanka? Babu shi.
Gaskiya ne Indo, kamar inda aka sani shi isa nake ta addu'a Allah ya kai mu wannan lokaci. In Allah ya kai mu wannan lokaci ai sai an tabbatar da cewa ana bikin Kabiru na Indo, Indo ta Kabiru a garin nan.
Shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane. So fassarar binne waye za ya tattone, so falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora da tsiya da maƙeta.
Ke, zo nan, ajiye wannan icen, ajiye shi a nan gurin muka ce miki.
Ke ce Fadima ƙanwar Maniru ko? Wallahi in na sake ganin ki kin biyo nan hanyar sai na ɓalla miki kafar baya. Yanzu ma dalilin da isa saboda ya mace ce ke. Kuma ki gaya masa wallahi ya tsokano tsuliyar dodo. Da kake har mahaifiyarki wallahi faɗan nan ba zai ƙare ba. Tun da yana ƙoƙarin raba ni da abar da nake so, har gidan naku zan zo, zan same ku, zan muku jan kunne. Rigima an dinga yin ta daga nan har ila yawmal qiyamati. Ɗauki ƙara gaba, ko ba ki ɗauka ba ne?
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba. Munir akwai ƙauna da ba a fahimta ba. Ido ya nuna baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne rai ba za ya gane ba. Munir akwai ƙauna.
Besti besti. Sai dai ina so in miki wata tambaya. Ni ban san meye dalilin kawo ni nan gurin da kike ba. Gashi kuma kin haɗa mun kayan alatu iri-iri waɗanda ni kaina ban taɓa amfani da su ba.
Munir kenan. Na san dama za ka yi mamakin dalilin da yasa na jawo ka zuwa nan gurin. Kuma zuciyarka tana sarƙa maka sarƙaƙƙiyar soyayya da take tsakanina da kai. Munir, baka ga yadda kake ba ne, ga ka dogo, ga ka fari. Ina son ka, ka yi min irin saurayin da nake so.
To, yanzu kina cewa kina sona. Ba kya tunanin irin masifar da zaki jefa ni yayin da saurayin ke gane cewa muna tare muna soyayya?
Munir, kar ka damu da wannan. Ni dai fata na kawai ka karɓi soyayyata.
Ta yaya? Gifta fa ne kawai kika bi ni da kallo. Izo har cikin makaranta ina zaune ida ki kafafuwa na ike mun honan ɗin. Duk yayin da na ƙara kallon ki, gashi ba ni na kalle ki ba, ban ma san kin kalle ni ba. Amma ya ce duk yayin da na ƙara kallon ki zai tsokane min ido. Kuma zai bi iyayena har gida ije ya kashe su. To ina kike tunanin zan sa kaina duk yayin da ya san muna tare da ke? Ko ke kina ganin za ki iya kuɓutar da ni yayin da ya zo zai kashe ni?
Insha Allah ba abin da zai faru, duk zan ji da wannan, kuma ba zai taɓa sanin muna tare da kai ba, ba wanda zai sani.
To shikenan. Allah ya sa da gaske kike. Allah dai isa za ki iya ceto rayuwata yayin da na shiga wani sarƙaƙƙiyar da ba wanda zai iya fitar da ni sai Allah.
Munir kenan. Zan ɓoye ka kamar yadda ake ɓoye kuɗi a cikin jaka.
To na gode. Ga shayi nan ki sha mana.
Munir akwai ƙauna da ba a fahimta ba. Ido ya nuna baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne rai ba za ya gane ba. Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane. So
Assalamu alaikum. ‘Yan mata. Sannunki. Mata magana nake.
Wallahi ban ji ba, yi haƙuri.
Ya gida?
Lafiya lau.
Amsa min kike da kyar sakamakon baki san ni ba ko?
Wallahi ban san ka ba.
To ai haka abu yake, haka Allah yake haɗawa. So baka san mutum ba sai ka ga kawai kun haɗu da shi like jinin ku zai zo ɗaya da shi ko?
Haka ne.
So da Allah zan iya sanin sunanki?
Sunana Maryam.
Maryam sunanki.
So kina ina da zama ne?
Wallahi ni 'yar Kano ce.
So zan iya samun contact?
To. Shikenan. Tunda ka ce haka.
Ok, to kafin dai mu magana, bari mu samu mana abin da za mu sha ko?
To shikenan, ba matsala.
Kai, wato taurin kai ne da kai ko? Na fuskanci baka jin magana. Ko wani inda na ma bai shiga kanka ba. To na rantse da Allah, na rantse da tsarkin da ya busa min numfashi. Ka gama tsalle-tsallen naka, gama kewaye-kewayen naka. Ina bakin gate, ina jiran ka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka ga wannan sun ta kaka. Sai na fasa ma kai da ita. Ina bakin gate ina jiran ka. Na gaya ma tunda na ma honin baka ji ba. Na gaya maka shege ka fasa. Mu zuba.
Kwantar da hankalinka ka rabu da shi. Babu abin da zai iya maka.
Ta yaya? Kina ji yana cewa in na fita yana bakin gate zai fasa min kai. Wallahi ba zan fita ta gate ba, gwara ma ki samun min hanyar da zan gudu.
Kai ka san dama tun ɗazu nake neman ka, na je gida ne in canza ka, dan me ina zaune da mutum zaka zo kana ce mai zaka harbe shi? Wannan ai wulakanci ne.
Aka kika ce?
Eh.
Aka kika ce? To shikenan. Zan samu mai dabba ɗin in gaya masa.
To in ka gaya masa sai me? In ya ganni ya harbe ni.
A kika ce?
Eh.
To shikenan. Ba wani abu, mu zuba.
Lalle lalle har ka yadda a saba ku saka ido ku san lokacin da zai da gida, ko ba haka bane ba?
Ba za a saba ba.
Yawwa, saboda munafiki ne, duk wata masifa, duk wata kita mana shi yake zuwa yake samun baban mu, ka gane, da tela macewa ne kaza ne kaza ya yi yana da ka gane. To lalle da yau ba zai kuma ba.
Ba zai ƙara ba.
Ka ba sai na datse ma harshen sa ba ta yadda ba kalmar da zai iya gaya mana nan gaba.
Ka bar mu da shi, mu za mu tashe shi. In ka shiga ai ta ɓaci.
Ba ma.
Wai mai dabba, me yasa kake cin abinci da cokali da wuƙa?
Wanda shi gaja ne kai, yaro babu tambaya.
Jaki ne.
A'a, kawai sai ya riƙa ci da cokalin da kowa yake ci. Kai sai a ga bayanka. Ai rayuwa komai za ka yi kakka tafi maimaici, ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
Yara mai dabba.
A jagwa.
Yaron nan ne da yarinya nan na gan shi a biye ni. Wato wani inda ne masa bai iya kunnensa ba.
Zauna. Naran mai gashi.
Shi fa.
A shi more.
Gyara mai dabba.
Haka.
Yaron nan fa yaron mu ne kuma mutumin mu ne, akan yarinyar nan fa dinga dan daga mai kafa fa yaron nan fa. Abinda na zo dama dan yara kenan, kawai a dinga dan daga mai kafa.
Budurwarka ce ko?
Ɗana ne.
Saboda na yadda da kai, tana zuwa inna kace tana zuwa tana gani na, sa ta samu damar da za ta iya gayan magana. Ta janye ta kawai. Daga nan zuwa wata 2 idan dai na sake ganin ki sai baba ku ta yafi wata. A kin ci uwarki na kashi. Kai, ya kwa dawo. A daga ka tashi, ko haushi ka saboda na kori budurwarka.
Zuwa zan na kora mata mai gida.
Na ta haushi ka da daga yanzu na raba gari da kai mace.
Kora mata zan yi kawai.
Je ka kora mata. Wanda ka so mu tafi. In ka sake ganin yarinyar nan, in dai baka tsinke mata agara ba, kai sai na tsinke ta ka.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Samun gamsuwa da kuma annashuwa da irin yanayi na baki yana samuwa ne daga gangariyan kilishi na BBK.
Dambun nama da kilishi, ingantaccen naman saniya da na rago.
BBK muna nan a Agarsawa, opposite Mai Goro Store, inda muke samun muku da kilishi mai ɗanɗanon yaji, mai sarrafa da nama irin na shanu. BBK za mu samu muku da kuma irin gangariyar kilishi, dambun nama da sauransu dai. Haka zalika ba mu faɗa a nan ba, kuna iya gayyata mu biki ko suna ko kuma samun irin tagomashi da ake samu na kilishi. Maza ku garzayo BBK, a BBK ne kadai za ku samu gangariyar kilishi, dambun nama, dambun kaza da kuma dai sauran nau'ika irin na nama na musamman. Maza ku garzayo BBK, za mu samu muku da gangariyar kilishi. Mai iya magana na cewar when you hunt the hunt down, you will never fail. BBK muna nan za mu ci gaba da samu muku da kilishi gangariya. Maza ku garzo ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka: 08062342466. BBK mun kware wajen samar da kilishi da kuma dambun nama.
Anisa, hoton Sadiq ɗina nake gani akan wayarki. Me hakan yake nufi?
Idan baki ga hoton yaya Sadiq a wayata ba, nawa kike so ki gani?
Ai gani ne kamar babu alaƙar haka.
Yaya ba zan so yaya Sadiq ba?
Ai ke da bakin makara.
Na makara?
Ƙwarai kuwa.
Ai ba zan taɓa makara ba har abada.
Wai wace ce wannan?
Ƙanwarki Anisa.
Kin san me kike faɗa kuwa?
Na daɗe ina kallon shi a matsayin mijina.
Ni da mijin yayata.
Ina so ki sani, ki shirya fita daga cikin gidan nan domin ni ce zan shigo.
Aure shine martabar dukkan wata ƴa mace.
To laifin waye?
Waye farin cikin ki Anisa? Mijinki. What?
Ba gaskiya ba ne. Me yasa?
Menene ribar ha'inci da kuma zamba cikin aminci? Ribar rai shine bukatuwa da sirrin da yake cikin zuciyarsa, cakwakiya da bin diddigi da kuma neman ganin baƙin uwarta shi kanta da halaka. Ni da mijin yayata.
Me yake faruwa ne Aisha?
Na shiga uku.
Haba Aisha.
Kuma burina dab yake da cika.
Matukar ta kusance ka, ni ce suna ajalinta. Bai kamata ka sani ba.
Saboda me?
Ba na buƙatar su.
Bayan ga komai din na gani akan fuskar ki.
Wani irin al'amari ne haka mai mahimmanci?
Tabbas akwai wani abin da yake faruwa.
Ya za ki jefe ni da kalmar hauka?
Me yasa kike so ki dinga mai da hannun agogo baya ne?
Saboda kawai na furta sirrin raina?
Ƙanwarki.
Dole ki fita daga gidan yaya Sadiq, ni kuma na shiga.
Mahaukaciya.
Ni da mijin yayata.
Ba ta taɓa bari wata mace ta shigo gidan nan ba.
Ga ka ga ta nan. Anya ko yarinya na cikin hayyacinta take?
Kai ma tunanin nata irin naka ne? Ki san me yake faɗa?
Na sani.
Sai ne fa.
Cewa ku kawai ne ka aure ni.
Yasa Yiwuwar abin da ba zai taɓa yiwuwa ba har abada.
Ko ta halin kaka. Me yasa?
Wannan yake damu ki ne?
Tabbas ta haukace.
Fita ce!
Ni da mijin yayata.
Ka sani, ni ma na sani.
Me yasa zaki ce haka Aisha? Duk abin da ka kasa ɓoyewa to lalle girman sa ya kai a jajanta. Wannan wace irin tambaya ce haka? Ta cika mahaukaciya.
Wannan ke damun ki ne Anisa? To hauka ne ke damu. Na shiga uku.
Mahaukaciya sha sha sha. Kar ka sake ki kai ni bango.
Ko ku yadda ku bani shi a cikin salama, ko kuma ku bani shi a cikin tsiya da tsiya.
Me kike nufi?
Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramos, Ni da mijin yayata.
Kuma kai kaɗai nake jin a raina zan iya aure a duniya.
Ba zan taɓa zama mijinki ba.
Zan tare a cikin gidanka a matsayin matarka.
To shi ya san me yake yi.
Tana da ciwon hauka ne?
Idan farki kike ki farka. Ba za ki taɓa samun Sadiq ba.
Ke ma kina kallon ta ne a matsayin hauka?
Da ki auri Sadiq na rantse da Allah gwara ki yawo tsirara.
Kun subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan ƙatatan shirin Ni da mijin yayata.
Babu alkhairi a tare da ke ko kaɗan.
Ra'ayin ki na banza da ki.
Ta ɗin banza. Anisa kawai nake son gani tana ina?
Wanda ya ba da umarni Usman Adam.
In dai bata janye hankalinta a jikin mijina ba, wallahi tallahi ni ce ajalinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma za a yi ta ta ƙare.
Ni da mijin yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.